إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da amincewarsa ya sake ƙaddara saduwarmu a wannan lokaci don kawo muku ci gaban ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35 na littafin babban malami Dr. Jamilu Yusuf Zarewa da ke cibiyar nazarin shari'ar Musulunci da ke Ahmadu Bello University Zaria. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. A darasin da ya gabata mun tsaya ne akan ƙa'ida na 11, wanda a yau za mu tashi akan ƙa'ida na 12, wato kyautata wa juna zato alama ce ta hasken zuciya. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah da yawa daga ciki, ku ji tsoron da yawa daga cikin zato, saboda wani sashen zato zunubi ne. Daga cikin abubuwan da suke kawo jin daɗin zamantakewa akwai kyautata wa juna zato. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa, da zan ga giya a gemun ɗan uwana, da na ce shafa masa aka yi. Yana da kyau a nema ma ɗan uwa maslaha matuƙar za a same ta. Sau da yawa munanan zato yana haifar da matsaloli, wani lokacin yana kaiwa har ga mutuwar aure. Wasu mutanen daga sun ga mutum ya fara samun kuɗi sai su ce tsafi yake yi. Akwai wani mutumin da yake ajiye kuɗinsa a cikin gidansa, sai ya ga ana taɓawa. Da ya tuntuɓi matarsa sai ta ce ita ma bata sani ba. Sai ya fusata ya sake ta bayan ya ƙala mata sharrin sata. Bayan wani lokaci sai ya ga wani ramin ɓera a gidansa. Ko da ya duba ramin ɓeran nan sai ya ga dukkan kuɗaɗensa da yake ajiyewa, ashe wannan ɓera shi yake sacewa yake kaiwa makwancinsa. Sai daga baya ya koma yana lallaɓin matar yana cewa ta dawo ɗakinta, ita kuma sai ta ce Allah ya tsare ta da irin haka. Kaga abubuwan da munanan zato yake haifarwa. Akwai wata mata saboda tsananin munanan zato ga mijinta, idan ya dawo zai yi wanka, sai ta sanya sabulu a cikin ruwan. Idan ta ga ya haƙura da yin wankan, to abin da take zargi tana ganin ya tabbata kenan. Sannan kuma akwai wani mutumin da shi duk sati sai ya ba wa matansa Alƙur'ani ta yi rantsuwa kan cewa bata ci amanarsa ba a wannan sati. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, iyyakum wazzanna fa inna zanna akzabal hadith. Wato na hane ku da yin zato, saboda shi zato mafi ƙaryan zance ne. Malamai suna cewa ya halatta a yi wa mutum munanan zato in aka samu alamun da suka tabbatar da hakan. Wannan ya sa Annabi Yaƙub bai amince da ‘ya'yansa ba lokacin da suka kawo rigar Annabi Yusuf kan cewa kura ce ta cinye shi. Dalili kuwa shine ya san babu ta yadda za a yi kura ta cinye mutum, ga jini kan a jiƙe a jikin riga, amma kuma rigan yadda take ba a yaga ta ba. Saboda haka muna jawo hankalin 'yan uwa musulmai kan cewa a rinƙa kyautata wa juna zato domin a samu zaman lafiya a cikin al'umma. Fa nas'alullahu subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bihi wa man kutibahu aw sami'ahu aw qara'ahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.